Matsalar da ke gudana tsakanin Najeriya da Nijar yanzu na cacar bakin da aka yi tsakanin gwamnati da gwamnati. Alhamdulillah, wala nuzakki ala Allah ahadan, amma mu 'yan Najeriya, talakawan Najeriya, kusan mu ce game da waggar rigima mun hi talakawan Nijar tarbiyya game da wannan matsala. Duk da 'yan Najeriya sun haɗa mu wani sun kasa fahimtar wata matsala da ke ciki. Matsala ita ce akwai saɓani mai tsanani tsakanin shugaban ƙasar Nijar da shugaban ƙasar Najeriya. Akwai saɓani. Kun gane ko? Me ya saɓanin su? Saboda shugaban ƙasar Najeriya ɗan demokuraɗiyya ne. Shugaban ƙasar Nijar ya taho ya yi ku ya an shiga abokin shugaban ƙasar Najeriya ɗan demokuraɗiyya. Don haka ga wanga soja ne, wanga farar hula ne. Kuma akwai wata ƙungiya da suke da ita mai suna ECOWAS, wadda suka ce ma CEDEAO a can Nijar. An kai rashin sa'a shugaban ƙasar Najeriya a jagora. In shugaban ƙasar Najeriya zai magana, zai magana na akan madadin wa? A madadin waɗannan ƙungiyoyin, ba a madadin Najeriya ba fa. Zai magana ne akan madadin Najeriya, Ghana, Benin, Togo, ina kuma ita Nijar ɗin, sannan da Cameroon, da Chad, da ina kuma da Burkina Faso ko da Cote d'Ivoire, da suna cikin ƙarshen ECOWAS ɗin nan. Na haɗi daidai, shugaban ƙasar Najeriya shugaban su ne. Jama'a, ga al'ada ɗin shugabanni gaba ɗaya sun ka haɗu sun kai magana guda, tsakanin ku da Allah mutum guda ya kamata a yanke hukunci ko su duka? Mu yi adalci. Ya kamata in ƴan Nijar za su tsinuwa, su tsine ma shugaban ƙasar Najeriya gaba ɗai, ba su tsine ma shugaban ƙasar Benin ba, ba su tsine mana Ghana ba, ba su tsine mana sauran ƙasashe ba, sai ya zan shugaban ƙasar Najeriya ɗaya za a kama tara al'umma ana faɗin Allah ya tsine ma 'yan Najeriya, Allah ya tsine ma shugaban ƙasar Najeriya, Allah ya tsine ma shugaban ƙasar Najeriya. Mu kuma 'yan Najeriya, saboda muna da saɓani da shugaban ƙasar mu, shikenan sai mu kai kama cewa amin. Mun yi maka mu adalci? Na gani a jiya, shekaran jiya sun tara mutane, kuma sun ka ta har embassy ta Najeriya suna tsine wa shugaban gwamnatin Najeriya, sun ka ta majalisar dokoki ta ƙasar su kuma suna faɗin Allah ya tsine mana shugaban ƙasar Najeriya. Yanzu mu 'yan Najeriya, kun san misalin mara shugaban ƙasar mu kamar direba ne ya ɗauko jama'a, sai sun ka samu saɓani ko? To ai an ka samu saɓani, kana cewa kana cikin mota, Allah tabaraka wa ta'ala, direba Allah shi halaka ka, kuma gashi yana tuƙi. Yayi ma'ana haka nan? Mun yadda muna da saɓani da shi, mun sallama, akwai wuraren da ba mu tare, amma yayi ma'ana ina cikin mota in ce ya Allah ka halaka direba? Yayi ma'ana? Yayi ma'ana kuma in ban yi ce Allah ya halaka shi ba, in ji wani na cewa Allah ya halaka shi kuma in goya mai baya, kuma ina cikin motar nan? Yanzu 'yan Nijar sun yi muna adalci? Abin da yasa ni magana, na ga malaman su sun ansa, na ga malaman sun ansa tun shekaran jiya da aka rigima. Wallahi ranar ba kullum sai na bi social media, na ga wanda yayi ba, na ga wanda ya soka. Na ga akwai wani malami da ya adalci, ban san sunansa ba, ya ce shugaban ƙasar Najeriya shugaba ne na ECOWAS, ba shugaba ba yana magana ne a madadin 'yan Najeriya ba. Lokacin da an ka ce za a yaƙin Nijar, duk shugabanninmu gaba ɗaya na arewacin Najeriya babu mutum guda wanda ya yarda a yaƙin Nijar. Duk da shugaban ƙasa yana magana ne a madadin ECOWAS, ba a madadin Najeriya ba, amma da shugabannin Najeriya, sarakuna da malaman addinin Najeriya sun ka tashi sun ka iska mai, sun ka ce muna buƙatar mu tattauna da kai, mu shiga tsakiya tsakanin karkai da Nijar. Kuma ya saurare su, kuma ya girmama su, kuma ya darajanta su, ya ce na ba ku dama. Ba a madadin wa'ancan shugabannin ƙasa saurare su ba, kuma ya saurari shi malaman ƙasa ta yi, ya saurari sarakunan ƙasa ta yi. Muna gani ga talabijin, sarkin musulmi, Allah ya ƙara mai daraja, shi ya shiga jirgin sama da Abdulsalam Abubakar sun ka tai Nijar wurin ganin shugaban ƙasar Nijar, wala ƙin hitowa yi. Wannan daidai ne? Daidai ne? To tunda namu na da laifi a wasu wurare, sai mu ce ko ina sai mun tsine mai albarka don buƙatar waɗansu mutane ta biya. Shi shugaban ƙasar Nijar halan sahabin manzon Allah na ko Annabi Muhammadu na da in ya zo da labari dole sai mun ce gaskiya ya faɗa? Qur'ani cewa ya kawo labari sai mai bincike. Ya ayyuhal ladina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bi jahalatin fatasbihu ala ma fa'altum nadimin. Duk wanda ya zo da labari, komi girma ne, komi matsayi ne, komi daraja ta Qur'ani ce mu tsaya mai bincike. To mu mujahilai ne ga wannan matsala ta tsaro. Wanda haƙƙin shi bincike? Gwamnati dai. To shugaban tsaro, National Security Advisor Nuhu Ribadu, ya ce su ba su yarda da wannan labarin ba, amma kuma ya ba da umarni da bincike duk inda shugaban ƙasar Nijar, bai ce ƙarya yake kai tsaye ba, ya ce duk inda shugaban ƙasar Nijar ya jefa zargi ne, irin ya jefa abin da mai sunanta Borno, ya jefa a Sokoto, ya jefa a Kebbi, ya ce nan aka tunanin a ajiye musu waɗanda za su yi musu zagon ƙasa.
Ya ce ya bar umarni a yi bincike. Binciken ya kamata ku 'yan Nijar ku tsaya mu ga result ɗin da an ka hissuwa da mu 'yan Najeriya, ko kuma haka ɗaya za mu yanke hukunci mu ce shugaban ƙasar Najeriya lalle ya karɓi kwangila halaka Nijar. Sannan mu 'yan jihar Sokoto muna kallo da halaka 'yan Nijar mu ƙyale? Duk wanda ya halaka mutanen Nijar ya halaka Sokoto ai. Duk wanda ya halaka mutanen Nijar ya halaka Kebbi. Duk wanda ya halaka mutanen Nijar ya halaka Zamfara, ya halaka Katsina, suna sharing border a Jibiya, ya halaka Bauchi, ya halaka har da Kano. To amma kuma duk da haka nan malaman Nijar waɗanda ke hawan mimbari, akwai wani malami wanda ya hawan mimbari yana faɗin wai can dauri ana cewa Nijar da wata ƙasa daidai suke duk gudana. Wai wata ƙasa, wai sunan Najeriya ma, wai Najeriya ba ta da kima da za a yi faɗin sunan ƙasar mu wai. To wace kara za mu ci gaba da yi muku kuna tsine muna albarka? Wace kara za mu yi muku? Wani yana iya cewa mu sun ka tsine mu Tinubu. A to Tinubu ba jagoran mu ba ne? Ko ban son Tinubu dai shi a shugaban ƙasar Najeriya. Ko ina da ra'ayin Tinubu ko ban da ra'ayin Tinubu, shugaban ƙasa ta ne. Kuma dole in yadda ina so ne yanzu don ina so ne da alkhairi. Don in nace ban son Tinubu da alkhairi, kamar ban son Najeriya da alkhairi ne. Don abin farin ciki na mu ci gaba da ta cikin wanga yanayi da mun ka samu kanmu a ciki. Tsakaninku da Allah daidai ne? Abin farin ciki na gare mu a ce yanzu mu ci gaba da tahiya, har dai musamman yanzu ga waɗanda ba musulmai ba suna jefa ƙalubale, suna cewa ga gwamnatin Muslim Muslim nan ta wahalar da 'yan ƙasa. Ana suka addini, mutum da ya ce musulmi na, ta rage gare shi in ya musuluncin, in bai ba, amma dai yanzu ga hannun wa take? Ya dace musulmi na, ba ni da abin zan kafirta shi da shi. Babu. Kuma duk suka da zan yi mai kafin a yi zaɓe an ka bani dama in sukai, kuma na yi mai, Allah ya san na yi mai, kuma waɗanda ka biya ta sun san na yi mai. Amma tsakanin ku da Allah, adalci na abin da 'yan Nijar na hito da shi gare mu? A shugaban ƙasar Nijar, ba na ce shugaban ƙasar Nijar ƙarya yake ba ne, ba shi nake nuhi ba. Abin da ni ce, abin maganar da Nuhu Ribadu yayi, a ta yi bincike. Wai tsaya ga tambaya, missa mu 'yan jihar Sokoto mu ce Nijar ta cuce mu ba? Ku tamban don mi game da wacce matsala. Lakurawa da a local government ɗin Gudu, da yawan su da cikin Nijar sun ka shigo, kuma suna nan Gudu har yanzu. Ko da gwamnati ka cewa ta yaƙe su, ƙarya ta, ba a yaƙe su ba. Wannan sako ita kuma ga gwamnati, wala ba a yaƙe su ba, gaskiya ba ne, ƙarya ce. Suna nan, suna nan. Kuma wallahi da yawan su da Nijar sun kai. To dan ba mu ce Nijar ta ba da mafaka ga 'yan wata ƙasa ta Mali sun shigo cikin Najeriya suna muna wa'azin ta'addanci a cikin ƙasar mu ba? Ai mu ya kamata mu fara kuka da ku. Mu ya kamata mu fara kuka da ku. Yanzu saboda matsalan ma mutanen ku, ga mutanen jihar Sokoto, ƙauye biyu a Silame Local Government, jahilan sojoji, makahin sojoji, dabirtattun sojoji, marasa Allahn sojoji, waɗanda ba su karɓar command ɗin da ya dace, sun zo sun jefa bom, an kashe mutane da damar dukiyoyinsu. Wa sababi? Dole 'yan ta'addar da sun ka shigo ta ƙasar Nijar sun ka shigo Najeriya. Don mi mu ba mu buɗe baki mun kace ku ƙasar ku ta ba da dama ana kashe mu ba? Wallahi da babu su da ba a jefa bom ba. Da babu su wallahi da ba a jefa bom ba. Da babu su da ba a jefa bom ba. Amma ga yana an kashe mana ƴan uwa sababiyar ƴan ta'adda, kuma wallahi kowa ya san akwai ƴan ta'adda ɗin. Ni na san akwai su don na zo yankin, ba labari an ka bani ba, ni eyewitness nake. Ba labari an ka bani ba. Akwai su, kuma duk wanda ƙasar ya san Lakurawa suna nan, kuma sun san, an san wallahi da Nijar sun ka tsallako. Ba aljannu na balantana a ce hira sun kayo. Ba mala'iku na balantana a ce da heka sun kai unhwani. Ta ƙasar Nijar sun ka shigo. Don me mu 'yan jihar Sokoto mu ce ba? Ko kwanaki an sa an kashe mutane a jihar Kebbi cikin local government ɗin Augie, kuma da sababiyar wa? Su Lakurawa ɗin. Duka ba mu buɗe baki mun kace Allah tsine ma shugaban ƙasar Nijar ba, don mun san shugaban ƙasar Nijar yana da alkhairin da ba mu tsine mai albarka. Haka Tinubu ma gaba ɗaya ba sharri yake ɗauke da shi gaba ɗaya ne ba. Ba sharri yake ɗauke da shi ba. Inda mun ka bara'ar Tinubu daban, irin yanzu matsalar haraji da ya ce wallahi sai aka ba mu da ita, wannan kan ba mu tare da shi. Kuma kai Tinubu ka san ba mu tare da kai, kuma Allah ka shaida ba mu tare da Tinubu game da wannan matsala. Amma wallahi ba mu tare da wanda zai hau mimbari ya buɗe baki ya tsine ma Najeriya muna kallo nai. Muna kira ga waɗanda su ne manya-manyan malaman Nijar, don Allah ku ja kunnen ƴan uwan malaman da ke hawan mimbari suna zagin Najeriya. Kuma wallahi gwamnatin Najeriya, Nijar, wallahi ba ki wa Najeriya adalci ba. Wallahi ba ku yi muna adalci ba. Ga ƴan uwanku nan tare da mu Sokoto sosai. Wallahi in an ka kasa kaso Sokoto huɗu, wallahi Zabarmawa na ɗauka guda. Central Market na Kano, wallahi Zabarmawa na ɗauka guda. Kuma ƴan Nijar ne, ba mu da ƙiyayya da su kowace iri, soyayya tsakanin mu da su. Wallahi shago nasu kutum aggare su, mallaka su ba mallaka gwamnati ba. Abin magana gidaje, shiya su kutum ga ta na wallahi shiya ta Zabarmawa, in ka tayi gidan dare. Duk su ne da su da ƴan Benin. Amma kuma a ce ɗan ƙasar su zai buɗa zai taya ya taro ana ta tsine ma ƙasar mu muna kallo. Wannan daidai ne?
Sannan su 'yan Najeriya shikenan, tunda dai kuna saɓani kai mu abin da ƙa'idar musulunci, mu musulmi ne. Kun san musulmi na wancan da wanda ba musulmi ba ko? Shedan akwai wanda ga manzon Allah tabaraka wa ta'ala, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ka faɗa da shi kamar shedan. Kullum manzon Allah cewa ya kai in zaka shiga masallaci ka ce a'udhu billahi sami'il alim ko min ash-shaytanir rajim wa sultanihil qadim ko a'udhu billahi wa sultanil qadim. Annabi ya ce kai isti'aza sannan ka shiga masallaci, kai isti'aza ka shiga toilet, kai isti'aza kai kaza. Amma shedan ya faɗi gaskiya, annabi ya ce sadaqaka wa kadhubu. Don hakan ga ko ina na tunda shugabannin Najeriya sun fito sun ce abin da an ka faɗa ba gaskiya ba ne, to mu jira mu gani ko mu sa idanu. Amma ba yanke hukunci za mu ce duk abin da shugaban ƙasar Nijar Tchiani ba yayi, Tchiani ba da a can ɓoye wanda ma sai in zai sheri ya, wallahi ni abin da ka fahimta Tchiani sun yake ya haɗa bala'i cikin Najeriya, ba mu da yaƙi tsakanin mu da shugabannin mu. Ɓoye yake, muna zaune lafiya da Nijar, yana tallabe bai yarda da kowa ba, ko matsala ne bai yarda da su ba fa. Ɓoye yake, sai an yi da sun shi zamba sai ya hito ga hili. To shikenan Musa karkaru ne shikenan. Mun san inda muka faɗa da gwamnatin Najeriya in ta yi ba daidai ba, sada ta ce za ta yaƙin ku, mun ce ba mu yarda da yaƙin ba. Shugabannin wallahi akwai sanatan da ya faɗa mai ya ce wallahi lokacin da ana bala'i, wallahi Aminu Waziri sai da ya sauko da bisa can ba ta ya zo har gaban David Mark, ana ce David Mark wanga mai suna ne a Fabio, ya ce wallahi ba mu yarda a yaƙi Nijar ba. Duk sanatocin Najeriya da musulman da kiristocin sun ce ba su yarda da yaƙi Nijar ba. Amma ga 'yan Nijar ko kara babu, babu ido, babu tsoron Allah, malami mai wa'azi ya hau wai wata ƙasa, wai Najeriya da ce ma wata ƙasa. Na rinci da Allah kai ka san Najeriya ta yi Nijar. Billahi lazi la ilaha illa huwa, Najeriya ta yi Nijar. Babu abin da za ku daidaita mu da shi. Wallahi babu abin da za ku daidaita mu da shi. Wallahi kai ba ko rantsuwa ni ko da imani, wallahi ba ku yi mu imani ba. Wallahi ba ku yi mu imani ba. Wallahi ba ku yi mu arziki ba. Wallahi babu abin da kun ka yi mu wallahi. Wannan babin wa amma bi ni'mati rabbika fa hadista. Ni dan Nijar kallon Najeriya ya ce mata yayi arziki Nijar. Dan Nijar kallon Najeriya ce wai Najeriya arziki, wai sun yi arziki yanzu wasu sojawa sun taho. Wai ne sojawa ƴan gadan balalu wanda amma daƙiƙi ya koma cikin gida kulle kai nai. Don hakan ga malamai kai matsalar tsaro ba ta muta ba, mu ƙyale Tinubu da shi da Chinese su yi waɗansu. Talakawa da Tinubu da Chinese su yi waɗansu, mu babu ruwanmu. Ku talakawa in cire baki na, kai ma ka cire naka, kowa ya cire nashi, mu roƙi Allah kawo sauƙi. Shikenan. Kuma wallahi malaman mu duk abin da aka yi sun yi. Ku duba ku gani shugaba Abdullahi Bala Lau da shi da sauran tawaga da hada ɗan gidan ɗahir rubuce da wa sun kai tawaga sun ka zo sun ka iska mu shugaban ƙasar Najeriya, sun ka iska mu shugaban ƙasar Nijar, su kai su kawo, kuma hada bacin su ake yi. Ana bacin su ko ba a yi? Don ɗaya Nijar ta zauna lahiya, Najeriya ta zauna lahiya, babu bacin da ba awa Bala Lau ba a Najeriya. Wasu sun ka ce wallahi kuɗi an ka ba su, ai wannan yawo da suka yi sallama su an kai, babu abin da ba a yi musu ba. Mu Najeriya mutuncin malaman mu ya faɗi saboda kuwa, amma kuma ku ce ba za ku mana adalci ba. A wallahi malaman Nijar muna ba ku shawara, kowa ya tsaya matsayi ne, kowa ya tsaya matsayi ne. Mu ba sai kun tsine mu, ku yi faɗa, mun yadda ku yi faɗa da ita ECOWAS, ku yi faɗa da ita. In za ku zagi ku ɓaci Tinubu, ku ɓaci shugaban ƙasar Ghana, ku ɓaci na Benin, yana nan kuna sharing boda, ku ɓaci na ina, ku ɓaci na ina. Amma maganar cewa Najeriya ɗaya za a warewa tsine mata, wannan wani ƙabilanci ya ce, kuma ƙabilanci haramun ne. Da hakan gaba mai yadda da wannan ba sam. Kai malami kana karatun ƙawa'idi ka ce magana tsaro da ka magana don kana munafuki. A ka tsaya ga wankin tuto da tsari shi aka koya ma magana ɗaukar bindiga ba ka ba cikin tsarin ka ba a san baka san da ita ba, ba taka bace. Yawwa. Sannan su ko sojojin Najeriya, ku ji tsoron Allah. Christopher Musa, ku ji tsoron Allah. Najeriya dai yanki nawa gare ta? Yanki huɗu ai ko? Yanki shida na yanki shida. Yanki shida nan kun cika wahalshe mu mu ƴan arewa maso yamma. Yanzu kwanaki watannin baya da an kai mauludi kun je wa bam abin gami aka ce mata. Eh, a Kaduna, Kaduna wani gari da aka ce mata Tudun Biri. Ko daga baya kun sake jefa bam ba cikin watan gaba da muke ciki wani ƙauye da na cikin garin Kaduna. Sannan yanzu kun to kun sake jefa bam ƙauyuka guda biyu. Eh? An jewa Katsina, an jewa ina. Shin wai arewacin Najeriya ɗaya adda 'yan ta'addar da aka jefa ma bom? Su ɗai. Muna da ƴan Biyafara waɗanda suka ce ba su koyar da Najeriya ƙasa guda ta ba. Sun ɗaga tuta ko da irin ta'addanci suke yi. Suna da bindigogi suna halbe mutane. Ba mu taɓa jin ko da kuskure an saki ba mu yankin nan ba. Muna da 'yan ƙasar Oduduwa. Kun gane ko? Ƙarƙashin jagorancin wangami suna nai. Eh, ba Nnamdi Kanu ba, Nnamdi Kanu shine ɗan na 'yan Biyafara. Akwai wani na wanda a jagoran Oduduwa, duk da kwanaki sai da hau jirgin sama ya ta Ingila ya ce na buƙatar a raba Najeriya a raba Najeriya a ba a yi Oduduwa.
Ba mu taɓa ji ko da kuskure sojojin Najeriya sun saki bom ba. To wajibi na shugabannin Najeriya wallahi a tsaya a kallaci wannan. In ba haka nan ba kuma talakawa su ce ba su son sojoji. In ba haka ba talakawa su ce ba su son sojoji tsaro. Wallahi in dai ana jefa muna bama bamai, wallahi sai mun hau mimbari mun ce talakawa Najeriya su ce ba su son sojojin Najeriya. Sai dai in kashe mu za ku yi, duk ku kashe mu. Amma wallahi bai zama dalili a jefa mu ƴan uwanmu bom, an kashe mutane, an kashe dabbobi, an ƙone abinci, an ƙone garuruwa, kuma shikenan yanzu Sokoto tsit ta yi kamar ba a taɓa komi ba. 'Yan siyasa sun yi shiru, malaman addini ma sun yi shiru, sarakuna ma sun yi shiru, kowa ya tsit. Jama'a, an zo ƙauye biyu, su ƙauye biyu fa, ƙauye biyu fa, a local government guda an jefa musu bomb. Ga jaridu ɗaya gani kamar an ko wallahi awaki an ka jefa mu wannan bomb, ya kamata masu su yi magana. Ya kamata masu su yi magana. Don haka ga ba mu yadda wallahi ko dai abu jefa mana bomb. Yanzu dai an yi na ɗaya, an yi na biyu, an yi babu adadi. Don haka ga sauran masu magana da yawu talakawa, ku hito ku yi bayani, ku yi rubuce rubuce, ya kuma matasa. Yanzu na an na aka rubutu, ba wani magana shugaban ƙasa ya ɗauko kwangila da Faransa ba. Wannan renin wayo ɗaya na cani kai, renin wayo ɗaya na. Shin don kayi faɗa da wani shi ka nuna wani bai hulɗa da shi? Dalili na, duk shugaban ƙasar da Afirka akwai wata ƙasa ta Turawa da ya hulɗa da ita. Kowane na kuma ban cire ko mutum guda ba. Kuma wallahi babu ƙasar Turawa guda da ka son musulunci da musulmai, babu ta. In ya bar America ya koma Rasha, in ya bar Faransa ya koma Rasha. Rasha su addini take yi. Don haka ga sojojin Najeriya, kun ci amana mu wallahi. Allah shi isan mai waɗanda kun kashe gare ku. Waɗannan da kun ka jefa ma bam, Allah tabaraka wa ta'ala ya isan mu talakawan nan gare ku. Waɗanda na jefa bam ɗin nan, Allah tabaraka wa ta'ala ya sa jirgi shi haɗari da ku. Wanda kuma ka toye waɗannan mutane, Allah ka toye ku haka nan. Waɗanda ba su ce amin ba, Allah ka sa su ma ta rutsa da su. Wannan ganganci ne kuma da renin wayo kuma da iya shege, cewa kowane lokaci musulman arewacin Najeriya ɗaya aka kashe. Shikenan ɗaya kawai sai mu koma kiyashi ana ta kashe mu. In kai magana sai dai to ya ce ma ka saba ma constitution. Allah shi ɗaya constitution albarka. Allah ka halaka constitution. Allah ka mai da constitution baya. Allah ka ragargaza constitution. Duk wanda ya iya constitution, Allah ka dambalje, Allah ka mai sai takwali. Me amfanin constitution? Ɗibabbin littafi, ɗibabbin albarka. Wa'annan wannan ya nuna sojoji ku ba maza ba ne. Ku ba maza ba ne. Akwai ɗan ta'adda da ya kirari ya ce zai hito shi ta'addanci. Zai hito ya kai ma local government ɗin abin nan Isa da mi aka ce mata Shinkafi. Yana da misa shi ba a jiya mai bom. Me aka jira da shi? Civilian na iri na ƙarya ɗaya ta haka wasu ku sun ka bashi kakiyarsa. Shi misa ba ai kure an ka jiwa masu kaki ba, ba mu ji an jiwa ma 'yan sanda da sauransu da ada irin kaki ne ban ba. A ce kure na an ka ba gane 'yan sanda na ba. A ce kure na an ka ba gane sojoji na ba. Sai mai riga irin ta za a kure garai. Kawai shikenan, shikenan sai ga mai riga a kure. To wannan kam wallahi talakawa magana ingantatta, in dai ba a bari ba wallahi ku yi ta ku yi bore ku ce ba ku sojojin Najeriya. A kwashe su, dama bariki sun ka iya. Su koma bariki, a kawo muku 'yan sanda da 'yan civil defense. Iya kasu an samu murtala murtala su tunda ba su dangana. Ko da yanzu an yi promotion naira 100 100 aka ansa 50 50. Amma dai duk da haka na a ƙaron da an sama naira 50 da 100 wanda jiwa ma ba. Ku faɗi wallahi ba ku son sojoji, ba su da unwani. Maciyata na, azzalumai na, maciya amana na, sun jiwa ƙasa, suna ta jiwa mana bom ana kashe mu. Iyaka ɗan siyasa ya zo ya kabbara ko addu'a bai ma a yi sallah tare da shi, a ce ai wallahi mai girma gwamna da shi an kai sallar jana'iza. To da kai jana'iza sai mi? Ba jana'iza mi kai? Eh, mi kai da kun ka tai jana'iza mi hun kai? Mi abin da kun haka musu? Wai mun kai musu buhuwan Dangote? To Dangote a buƙata. An ƙone gari, an ƙone waɗanda ama abuta gari, an ƙone dabbobi, an ƙone duk abincin da sun ka mallaka. To mina na za ku kai musu? Kai, a yi magana sojojin nan dai da yawan su, kun san abin da dalili? Wallahi duk ƴan giya na. Duk ƴan giya na. Ɗan giya ka iya yaƙi? Ɗan giya bai iya yaƙi. Kuma shi yasa kuka ga mahaukacin ganin Nijar yana ta hauka tai saboda bai da hankali. Eh, soja ne bai da hankali. Soja bai da hankali, bai san, bai da tarbiyya. Bai da tarbiyya, sojoji ba su da tarbiyya. In dai haka a tarbiyya, ƙoƙarin haɗa yaƙi tsakanin talakawa da talakawa, wallahi wallahi an ga ba musu yankuna kun ka samu ku ƴan Nijar, mahaukaci ɗaya kun ka samu, dambalalle takwali. Me ya bambanci ne da Tinubu? To a faɗa mana bambanci ne da Tinubu. Ka faɗa mana bambanci ne. Iya, don iya kaka ce yana wahalce mu, wallahi ko ƴan Nijar ƙai hali yana son ka, suna son ƙasarsu, sun ka dangana ga Allah da wahalar da ya ka ba su. Wallahi ba cikin jin daɗi suke ba. Wanda ka san kai ɗan Najeriya kana cikin wuya, wallahi ɗan Nijar yana can cikin wuya ta yi. In waɗa muku iyaka abin ga ɗaya na kawai. Su suna da tarbiyyar son ƙasarsu, kai ko baka tarbiyyar son ƙasarka, shi ɗaya ne.
Shi ɗaya ne kawai, kaka ka ƙara. Wallahi duk shugaban nan ga babu wani shugaban kirki. Wallahi kowannen su in ba tuba ya ba, kai ganganci Allah ta sheka da shi lahira, wallahi kai ka san insha Allah ta'ala sai ka shiga wuta. Don haka ga babu dalili ku ɗan Najeriya ku roƙi Allah shirya da Tinubu ya yi muku. Ku roƙi Allah ya kama Tinubu sauƙi ga al'amari ne. Wanda zuciya ta shi ta ƙeƙashe cewa sai ya ƙara mana haraji, Allah ka dallashe ta kafin ya dawo hutu. Allah ka dallashe ta kafin shi dawo hutu. In kuma bai da niyyar sassauta mana, Allah ka san haka yi da shi. Allah ka sani kana da mutane da yawa waɗanda ka ɗaukar mutane. Ka haisu mu da shi Allah. Duk wanda ka wahalshe mu, Allah tabaraka ta'ala ka amshe shi ya koma ga hannunka, ka ci gaba da tarbiyya ta can. Ka ba mu wanda ya yi shi. Ai ba lahina ne ba ko? Ce ne Allah ya amsai. Amsa Allah kuma kala kala ce. Ba mu goyi addu'a ta ni ba. Ba mu goyi addu'a ta ni ba. Don haka ga mu dai, ni dai nasiha ta matsayina na mai wa'azi, don girman Allah jama'a, ba kowace matsala muke da ilimi akan ta. Ba kowace matsala muke da ya kamata ga sai na Umar sahabin manzon Allah ya ce ya so a ce duk wasu matsaloli ya walwale su tun zamanin manzon Allah, amma har manzon Allah bai duniya shi bai san su ba, wasu ma na karantar da shi daga baya har da yara. Don ga ba magana wani malami ya minbari ba yana ta yi, muna ta ganin abubuwan da suke yi. Ko yanzu dai zahi ta yi shi yasa mun ka dan faɗi abin da mun ka faɗi, ba cikin jin daɗin mun ka faɗi ba. Amma dai wallahi ka tsine ma shugabanka don kai faɗa da direba, wallahi bacci Allah ya sa mota ta faɗi. In ta faɗi akwai yiwuwar wayan ka ya kare, tsararka ta kare, lakka ka ta lalace, kuma babu kuɗin magani. Wallahi da tana iya faruwa, mun gane ta da yawa wallahi ga mutane. Don haka ba lalle ba ne ka tsine ma shugabanka, babu dalilin tsine ma shugabanka, babu. Amma dan Nigeria sa Najeriya gaba yana tsine mata albarka, wallahi bai wa Najeriya adalci ba, bai muna adalci ba. Wannan hadisi za mu kwana gare ko to yayi. Don haka ga sojojin Najeriya, wallahi kun ci amana, kun ci ta, wallahi kun ci amanoni, ban ma san adadin su ba. Kun ci amana, kun ci amana, kuma Allah ya isa. Allah kai ne Allah. Allah kaga abin da sojoji na wa mutanen Silame ƙauyukan nan guda biyu. Allah ya rabu samawati wal ard, waɗanda dai sun kai wannan aiki Allah, waɗanda sun kai wannan aiki Allah, Allah kai musu abin da sun kai. In ba da gangan sun kai ba, Allah kai musu abin da sun kai, an ka zo lahira a ta da kowa akan niyya ta.